Da ke nan Gusau, wadda ke da mazauni a nan jihar Zamfara. A karo na uku ko na huɗu, inda za mu ci gaba da tattaunawa tare da Barista Abdulaziz Sani, kuma SAN na farko a jihar Zamfara, ma'ana Senior Advocacy of Nigeria ko?
Advocate.
Advocate of Nigeria. Ranka ya daɗe, muna ma barka da shigowa a wannan ɗaki namu da kuma barka da sallah.
Barka ka dai.
To kafin mu shiga a cikin shirin, sunana Yusuf Hashim Sani ne za ku jagoranci akalar wannan shiri. Da farko ranka ya daɗe, kafin mu shiga a cikin shirin, wani saƙo gare ka ga al'ummar jihar Zamfara? Saƙon barka da sallah, kasancewar mun ga ka zo gida ka taya 'yan uwa da abokan arziki, wanda za mu iya cewa kana ci gaba da ansan baƙukan mutane haka da sauransu.
Sosai, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ina matuƙar farin cikin sake dawowa wanga shiri na Bahsan TV da a kwanuka masu zagayowa ko kuma lokaci-lokaci sukan zo su ziyarce ni, mu sada zumunta kuma mu miƙa fatan alkhairin mu zuwa jama'ar Zamfara da kuma kewaye. A saƙona babba zuwa ga mutanen jihar Zamfara shine ina yi musu barka da sallah. Allah ya maimaita mana, Allah ya dawwamar mana da zaman lafiya, Allah kuma ya ƙaro mana arziki da fahimtar juna. Eh, shine.
To muna godiya ranka ya daɗe. To masu kallon mu da sauraron mu, saƙon barka da sallah ne kenan kuka saurara. Kafin mu shiga a cikin shirin, ko kuma ranka ya daɗe, kasancewa a matsayinka masanin shari'a kuma wanda kai ne Senior Advocate of Nigeria, wanda Advocate of Nigeria na farko a jihar Zamfara, wanda ka fara ka zama ma authority, wanda za mu iya cewa maganganunka za a iya kafa hujja a su, wanda masu kallon mu da sauraron mu za su amfana da irin jawabanka da sauransu. Akwai abubuwan da suka shige ma mutane a to a ƙwarya, inda ake samun matsaloli haka na can da nan. Kasancewa akwai ƙarancin sanin dokoki da ƙa'idodi, especially idan aka ce harkar zaɓe. So da yawa za ka ga an yi zaɓe, amma kuma jam'iyyu sun ɗauki wa'annan ƙararraki sun kai a gaban kotu haka da sauransu. Sai ya ga ma ba a san ma me ake ciki ba, me ake ba da sauransu. Akwai shari'o'i da aka yi na 'yan majalisar jiha wanda kowa na da dama idan ya faɗi ƙila zai iya zuwa kamar yadda doka na san tabbari, duk da yake ni ban san harkar shari'a ba haka da sauransu. Amma muna son ka faɗa masu kallon mu da sauraron mu wani mataki ake bi na bi mataki na farko wanda idan mutum ya faɗi zaɓe yana iya bi, kuma ya ake al'amuran suke kasancewa.
Alhamdulillah. Tambayar ka tana da matuƙar mahimmanci sosai saboda ta zo daidai lokacin da aka yin abubuwan. Sanin kowa ne cewa watanni kalilan da suka shuɗe an yi zaɓe, kuma akwai wurare, jihohi da yawa da kamar yadda Allah ya kawo an kada waɗanda suke kan mulkin, which Zamfara na cikinsu. Ina ganin ma na Zamfara ya fi kowanne ruwa. To irin wanga abun ba sabo ba ne Zamfara, saboda ya taɓa faruwa 2011. Kuma kamar yadda abun yake lokacin 2011, ni ina gida, ni ne ma na shari'ar Zamfara tsakanin Shehi da Mamuda. Daga wannan ne na bar jiha, ban sake dawowa ba har yanzu, kusan shekara 12 kenan da sun ka wuce. A mahi yawanci in irin wannan ta faru, za a ga shari'ar tana ruruwa sosai. A bambancin waccan da wagga ta yanzu shine tribunal ɗin 2011 nan gida an kai ta, ta 2023 kuma Sokoto. Eh, to ba ni cikin ta Zamfara saboda kaga yanzu ba nan nake ba, ba ni ke yin ta ba, amma ina haɗuwa da waɗanda ka yi can wurin in naje tawa shari'a ta wata jiha daban, Sokoto. In an ganawa experience na 2011, mutanen Zamfara gaskiya za ka ga an yi abu kaza kotu, amma in ka hito waje sai ka ji ana faɗin abu daban.
Amma in cikin wayanda naka ji, zaka ji wani ya ce ai gobe gobe za a bamu, kuma sai ka ga wai mutane sun yadda. So abin yana da ban takaici wani lokaci ga mutane kun ɗauki al'amuran siyasa, bai kamata a ce sun zauna ga abin ganin kwakwalwar lauyoyi kawai ba. Ya kamata a ce kuma kun sani duk abin da an kai, at least dai kuna dai da masaniya. Kamar bari in fara maka, kaga dokar da ta abin nan Electoral Act, ita da ta kawo, ita da take abin nan ɗin zaɓe, regulating zaɓe, ita ce ta faɗi daki-daki yanda za a yi tun daga kawo kaya, kai tun daga kafa ita hukumar zaɓe, yanda za ta yi aiki, ma'aikatanta, ga yanda aka bata kuɗi, ga yanda za ta kashe, ga yanda za a yi zaɓe, ga yanda za a ɗauki sakamakon zaɓe daga polling unit zuwa collation center zuwa declaration har zuwa abin ga tabbatar da wanda ya ci. Sannan kuma ta ba da dama cewa wanda bai yadda ba, cikin lokaci kaza ya sa ƙara. Ga kuma bata bashi ya je kawai ya ce an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza, a'a, sai ta faɗi abubuwan da in ka ce su ne matsalarka, in dai haka kawo shaidu sun gamsu, to za a iya maka abin da kaka so ko kuma a yi abin da doka ta tanada. Ta ita dokar zaɓe tana da alaƙa da constitution shi kan shi, tunda shi ya ba da dama an kai ta. Shi constitution shi ya ba da lokuta da idan an ka gama zaɓe, daga ran da an ka faɗi zaɓe, za ku ƙirga kwana 21. Cikin kwana 21 za ku tattara abubuwan da kuka ganin ba ku yarda da su ba, ku je da su kotu. Tun kamin dama a yi zaɓen akwai kotun an riga an kafa ta. Ita ba permanent court ba ce irin high court ko magistrate, sai in an za a yi zaɓe sai a kafa ta. Kamin ma lokacin, kamin a kafa ta, za a yi abun ga kuwa tsakanin ƙasashen na jihohin Najeriya, a zaɓo alƙalai waɗanda sun ƙware ga wannan nan ciki. Kamar na san mun yi training tare da wasu Abuja kwanan baya. Akwai cikinsu akwai na Zamfara wanda tun ina nan, tun ma kamin in shiga INEC, na san su cewa sun san suna da ƙwaƙwalwa sosai wurin iya shari'a zaɓe. An ka haɗa su gaba ɗaya na Najeriya da su da na Court of Appeal wanda za su je appeal, an kai muna training duka ga yanda abun yake. To a taƙaice kenan. Ita dokar zaɓe ta ba da cewa idan mutum bai gamsu da zaɓe ba, cikin kwana 21 daga ran da an ka faɗi sakamakon zaɓe, ya sa ƙara. Ko dai ya ce ma wanda ya ci zaɓen nan bai da qualification. Yawwa, ko kuma ya ce an yi almundahana, ko kuma abun nan ɗin zaɓen bai yi ba saboda ba a bi ƙa'idodin da ita dokar zaɓe ta bayar ba. To, in an ka je kotu, akwai abin da ake kira pre-trial. Pre-trial nan ne duk wasu abubuwa waɗanda za su kawo tsaiko in an fara shari'a za a mimmiƙar da su, yanda in an fara shari'a za ta tafi smooth. Saboda ita shari'a zaɓe ba irin shari'a ba ce ta normal da za a ce an ɗaga zuwa wata 3. Kwana 180 an ka ba tribunal ta gama. At least kar ta wuce kwana 180. To, za shi yasa ake kiranta sui generis. Eh, an ce da su ita wata shari'a ce ta musamman. Bari mu ce haka nan shine sui generis. Shari'a ce ta musamman wadda take da bambanci da sauran shari'u. To, tana ɗauka irin, tana da fasali, shari'a tana da fasali iri-iri. Akwai wadda takardu ne kawai za a yi amfani da su. Akwai wadda kuma sai an kira shaidu. To ita election petition, ita ana kiran shaidu sannan a ba da takardu, tunda ka san akwai takardun zaɓe. In kana cewa an yi calculation ba daidai ba ko kuma an yi wata almundahana, kaga takardun za su nuna. To, idan aka sa ƙara, ko da kana da wani abun nan ƙara, kana da wani ƙorafi cewa ƙarar ba ta yi daidai ba, a soke ƙarar tun daga farko. Ga tribunal ba a yin haka, sai an gama jin komi saboda kowa ya gamsu. Magana ce ta shugabanci ta zaɓe da in an ka ce za a soke ta yadda aka yi da haka nan aka yi. Amma sai da yake kasan komi na ci gaba, sai an ka gano in an ka dinga soke zaɓe irin da harko harkon cewa akwai wani abin da ba a yi daidai ba, mutane za su ga kamar ba a yi musu adalci ba. Sai an ka ce a'a, ko da akwai irin wannan, sai an gama jin komi, in ya so wurin yanke hukunci sai a faɗi wa'innan abubuwan. In shari'a tana da me zan ce, competence, sai a A ba da sakamako yadda shi mai ƙara ka so. In kuma ba ta da shi, kaga sai a kore ta. To, a wani abu da nake so in jawo hankalin mutane kan shi shine, ba da gaske ba ne cewa wai in an sa ƙara yau, wai sai ka ji mutane kamar yadda naka ji cikin gari, ai gobe an ce gobe za a yanke hukunci. A'a, the only thing da na san ana yi ma haka nan, ko kuma abu guda kaɗai na sani, idan shi mai ƙara bai yi wani abu da ake kira application for pre-hearing ba. In baka yi wannan ba kam, ƙarar ka immediately da kwanakin da an kasa, kwana 7 ne bayan kayi filing petition, sorry, bayan kayan filing petition, shi mai wanda ka ƙara ya reply. To ana so in kun gama reply, an gama wannan, to cikin kwana 7 kai applying for pre-hearing. Wani abu ne, wani form ne za ka issuing wanda za a zauna a yi, ya za a ce abu a taƙaice, wasu tambayoyi ne. Kana ganin ana iya, kamar misali cikin tambayoyin za kana ganin ana iya, akwai wata hanya da za a bi a warware ga matsalar ba tare da an ji ƙara in full ba, ko kuma akwai wani abu da za ka yi kamin ka za to wannan in baka yi ba shine na san wannan kada'an da kwana 7 yayi za a soke ƙarar. Amma bayan haka nan, in dai shari'a ce za a je, to ba a yanke hukunci sai an gama. Eh, contrary to yanda mutane za su suna, ai an ce gobe za a ba mu, ai an ce gobe za a ba mu.
To, muna godiya, Dakta, bisa ga wanga tambihi da kai. Ai abinda mutane, ina tunanin kamar akwai abubuwan da mutane suke hasashe, kuma idan ka zo gidan shari'a kuma sai ya ga ba haka ba So da yawa za ka ga shari'a an fara ta, amma kuma ƙarshe sai ka ga ta ɗauki tsawon lokaci ba a yanke ta ba.
Ba haka ba ne. Ƙwarai. Irin wannan abun babu shiga shari'ar zaɓe. Shi Constitution section 285 shi ya ba da cewa shari'ar zaɓe ta tribunal ita ce mataki na farko ko? Idan an kai filing ɗinta, daga ran da an kai filing rayuwarta ta fara, tana da kwana 180. Dole ne kamin ɗari da ta gwamna da ta ɗan majalisa da ta ɗan Kowa har ta shugaban ƙasa, a gama ta cikin kwana 180, 180 days.
Da ta gwamna da ɗan majalisa kowa.
Kenan ana iya judgment cikin 170 days, amma dai bai wuce 180 days. In ba haka ba ta expire. Shi kuma alkali ko zai hana kanshi bacci, sai ya hana kanshi bacci ya rubuta hukunci na ya gabatar da shi kamin kwana 180. Ban taba gani ba wani alkali ya bari wa'annan kwanakin sun wuce shi.
To me ka sa misali idan aka yanke hukunci kuma ka ga an ɗaukaka ƙara zuwa kotun gaba? Shin in an ka yanke hukunci shi kenan ko kuma mutum zai ƙara?
Yawwa, a wannan magana ta tana da muhimmanci. Kaga misali, shi appeal, mutane da yawa ga yanda kuma na gani da ina nan lokacin da kuma haka ko ina ma ka je. Wani shi yana ganin in yayi appeal wai za a je a sake ƙaran ne sabuwa, a sake jin ta sa. Ba haka ba ne. Ita tribunal, kotu ta farko kenan. Ita ta ga shaidu kiri-kiri, ta ga takardu, ta yi komai, ta yi hukunci. Ita appeal abinda ta yi shine za ta duba ta gani shin abinda tribunal ɗin nan ta yi ko kotu ta ƙasa, shin ta yi daidai, abinda ta yi yayi daidai da doka. Saboda haka kaga ita wurin ta ba a kiran shaidu. To tunda ba a kiran shaidu, kaga judgment ɗin dai za ta duba ta gani an ce an kawo takarda kaza, shaidu kaza ya zo, bai ma yi magana wannan takardar ba, kaga bai ma san abin da ya kai ba. So za ta ce lalle nan wurin tribunal ta yi daidai. Kaga shine appeal. To shi yasa su nasu an ba su kwana 60 su kuma Court of Appeal. Na 'yan majalisa, zaɓen 'yan majalisa na jiha da na tarayya duka Court of Appeal ya ka karewa. Na shugaban ƙasa ne da na gwamna su ne ka zuwa har Supreme Court.
To da yawa zaka ga mu wanda mu ba masana ba, sai ka ga abin da ya faru, muna kallon kamar akwai nasara. Ko mutane suna kallon, amma kuma an ka je kotu sai kuma abin ya juye.
Akwai nasara.
Me ke kawo wannan?
A wannan ana kiran shi da turanci mindset. Ko kuma ka riga ka yi predetermining cewa mutane da yawa sun aza, gaskiya, sorry to say, mutane da yawa sun aza law kamar drama ce. Ba san cewa abun yana da is a very serious business ba. In abu na iya kai ka gidan yari, duk abin da zai kai ka gidan yari ai ba ƙaramin abu ba ne. Misali, in ka zo kai ma kotu ƙarya an ka gane, ana iya kai ka gidan yari. Ko da cewa an kai ka biya wani kuɗi, ai kaga dai at least Kuma ko kuma a cikin judgment alkali ya ce ka ba shi mamaki da kana kallon idanun mutane, ga ka babban mutum da mutunci, ka zo ka yi mashi ƙarya. Kaga wannan ai ba ƙaramin abu ba ne. So abin da ka faruwa shine kotu ba wai zuwa wuri ba ne kawai na zuwa a yi ta turanci. Do turancin mu na lauyoyi ba irin na normal turancin mutane ba ne. Amma dai mutane na ganin abu haka, amma ga yanda yake. Bari maka misali, 2011. Ina tunawa an zo bayan su petitioners sun gama ba da shaidunsu, sun rufe case ɗinsu. Kaga in sun rufe case ɗinsu, sai respondent za su buɗe. To shi case ɗin zaɓe ana kiran shi the action for declaratory relief. A taƙaice, kamar ka je kotu ne ka ce ta ce kaza ne ba kaza ba, shine declaration ko ka faɗi abu cewa ga wanda a daidai ba, ga wanda ba daidai ba.
Na'am.
To shi declaratory relief, shi wanda ya kai ƙara shi doka ta ɗora ma nauyin, ko da wancan bai kawo shaidu ba ko ya kawo shaidu naka, kai ka abin da ka kawo ka nuna ma kotu cewa gaskiya ne, ko da ba da wancan ba zai tsaya. To kaga in bai tsaya ba, shi wancan ba ruwan shi wanda ka kai ƙara. Kamar yanzu ne ka zo ka ce ma mutane Najeriya tana Nijar. In an ka duba map za a ga Najeriya ba Nijar take ba. To shi wanda kaka ƙara ai kaga ba sai ya kawo shaidu cewa Najeriya ba Nijar take ba. Already abin da ka faɗi baka kawo shaidun shi ba. To haka na election petition yake. 2011 ɗin nan, bayan sashen masu ƙara sun gama kawowa, mun ka ga ba su ce komai ba, kawai sai mun ka ce ba za mu kira shaidun mu ba. Sai kawai sun ka fara ihu cikin kotu. Ina ji wani ya ɗauki waya yana kiran mai gida na, wai wallahi INEC ta ce ba ta da shaidu. Kaga mindset ne na cewa a shari'a, in an je shari'a dole shaidu suka abun gaba. Sun cewa a'a, yanayin ƙara shi zai nuna yanda za ta kasance. Sai wurin judgment sun ka sha mamaki, ashe wayo ne mun kai musu. To ka gani, to irin wannan mahi yawanci mutane ko sun san gaskiya abu, tun da kaga shi ita siyasa tana cike da sentiment, tana cike da son kai.
Son kai.
So mutum sai ya rufe idon shi kawai, yana ganin cewa in an je kotu ai ciwa-ciwa ce aka yi dama, lauyoyi ƙarya, wane ne wane ne, duk wannan abun nan. Wani ya taɓa ce mai haka na ai kun lauyoyi ƙarya. Na ce to amma kai a ce maƙaryata su za su zauna su rubuta muku tsarin mulkin ƙasa? Kenan ƙarya ce kuka bi kuma. Kenan da mun ka zauna muka rubuta muku constitution, mun ka ce kuna da yancin yin addini, ashe ƙarya muka yi. Sai ya yi shiru. To kaga irin wannan state of mind ko kuma mindset shine ka kawo irin wa'annan abubuwa.
To abu na kusa ƙarshe, ranka ya daɗe, kasancewa so da yawa za ka ga kamar yadda na faɗi, an yanke hukunci tun daga wannan ƙaramar kotu ko kuma Kotu ta farko har zuwa waccan, sai ya ga ƙarshe an kai appeal, sai ya ga kuma an canza wani bi, kuma sai ya ga kuma an tabbatar da wannan hukunci, duk da yake kama masu kallon mu da sauraron mu cewa ana duba me waccan kotun ta yi, shin ta yi daidai ne ko Na san in ba ta yi daidai ba ne shine za a ƙara dawowa a ce yes, eh to yayi, ko kuma a ce bai yi ba, haka da sauransu.
Kotu ta farko. da doka ba.
To abu na kusa da ƙarshe, kamar yadda na bayani, a shari'a da ta wuce ta 2015 wanda tsohon gwamna Matawalle da kuma shi wannan ɗan takarar APC, Koguna.
APC.
Bayan kotu ta yi ruling, ta gabatar da komai, an faɗi cewa ba su da ɗan takara. Ƙarshe dai ma aka ɗauka aka ba ita PDP.
Aka ba
To amma mun ga daga baya, bayan an ce Supreme Court, kamar yadda mu muke faɗi, kotun Allah ya isa. Kuma ƙarshe sai mun ga kuma an ƙara shigar da wata ƙara. Kuma kotu ta saurari, Supreme Court ta saurari wannan abu. Na san ga tarihi dai ba a taɓa samun irin wannan ba, ko an taɓa samun haka yi?
Abin da ya faru, ina cikin wannan ƙara, ina cikin wannan shari'a. Do ba nan nake ba, kaga da tabban ai ta koma Abuja. So ina cikin APC a Marafa ko? Marafa ne ya sa ƙara. Abin da kotu ta ce shine a wannan ƙuri'un, tunda akwai shaidu cewa INEC ma sai da ta rubuta ma APC cewa tunda ba ku yi, mun je Zamfara mun yi sati 2 muna jiran ku yi firamare, ba ku yi ba, har lokacin yin firamare ya wuce. Tunda na gaya maka shi abubuwan zaɓe, su abubuwan zaɓe kowanne yana da lokaci. To that being the case, tunda har lokacin ya wuce ba ku yi ba, ba extending time, ma'ana ba ƙara lokaci, ba mu tunanin za ku kawo mana 'yan takara. An ka zo issue na consensus, kotu ta soke.
An ka je an ka turo mana sunan ɗan takara, duk daga haka cewa wai sun yi consensus. Ina ganin Marafa ne ya insisting shi bai yadda ba. An ka je Court of Appeal. Court of Appeal ta ce judgment ɗin High Court da ta ce an yi primary akwai candidate bai yi daidai ba. Dama ita Court of Appeal, yawwa, kasan na gaya maka ita Court of Appeal tana review ne na judgment, ba ta abun ga. Amma akwai section 15 na Court of Appeal Act da ya bata dama in ta duba judgment ɗin ta ga ba a yi abun nan, to sai dai in ta amfani da kalmomin Turanci, in ba a yi evaluating evidence ba, ma'ana kotu bata yi bibiyar shaidu ba, ko da shaidun takardu ne ko na mutane, to ita an bata power saboda adalci, ta yi adalci, ita ta yi, sai ta yi assuming kanta ita ce High Court yanzu. To abin da ya faru kenan ga wancan case din. Da Court of Appeal ta duba ta ga ba a bi shaidun ba, ba a yi komai ba, kawai an ce eh an yi primary, sai ta yi ta bi shaidun, bari mu ce haka da ta bi shaidun a hankali a hankali, ta duba ta ce ba primary. To da an ka je Supreme Court, lokacin na tuna alkalin da ya wannan shari'a shine ma CJN na yanzu, shi Honorable Justice Ariwoola ba. Na tuna ya ce saboda akwai shaidun cewa APC ba ta yi primary ba, duk votes ɗin da an ka ce ta ci ga zaɓe sun zama wasted votes. Wasted votes. Ai ban sani ba da na kawo maka law report ɗin. Saboda haka a je partin da an next, wanda shine ya zo na biyu, a bashi. Shine lokacin PDP ta zo into power. So kaga wanga ta ba irin wancan, ya bambanta daga wancan abin da na gaya maka cewa ita appeal tana reviewing judgment ne kawai. Sai ta shiga cikin abin, ta sake bin hadda shaidun, ta yi komi, ta yi adalci.
Eh, to ranka dai, bayan an yi ruling, duniya ta tabbatar da cewa an ba PDP, kuma su NAPC sun ƙara
Sun ƙara koma, eh.
Shin ana iya ƙara koma ko da ma akwai hurumin?
A'a. A'a, babu. Kenan baka yarda da abin da sun kai ba. In fact, kar ka manta na case din Bayelsa. Bayan sun yi judgment, ai akwai wani babban senior advocate, ba ma senior advocate babba, shi ya koma cewa yana neman review.
Yawa, review.
Shi da yana neman review, yana neman review saboda wai akwai wuraren da yake ganin kamar Supreme Court bata abun nan ba. In ka tuna, Honorable Justice mamanmu Augi, Amina Adamu Augi, ta ce tana karanta judgment ɗin amma kamar ta yi hawaye, a ce babban lauya irin wannan zai kawo appeal Supreme Court bayan sun zauna, ba mutum guda ka zauna ya judgment ba, sai sun haɗu an yi team, an yi debate, sannan a hito da position guda, sannan sai alƙali guda ya zo ya gabatar. Ta ce duk su yi wannan, wai wani ya zo ya ce masu haka. Saboda haka ta sa sai ya biya, ina ganin miliyan 10 ne ta bashi tara, sai ya biya su.
Ok, kenan dai ma abin bai
A ai da wuya. Ai dalilin da zai sa kaga Supreme Court ta yi review, ta sake bin judgment ɗinta, shine maybe an samu problem na maybe wurin rubutu, an samu ɗan clerical error haka. Maybe za a rubuta man, a rubuta wani abu kamar, ko kuma za a rubuta chair, a rubuta fan. To kaga zai canza ma'anar judgment ɗin, to sai a goge. Eh, wannan tana iyawa, kaga clerical error ne wannan. To sai ya ba judgment ɗin full niyyar da an kaso yayi. Kwanakin ga an yi ma wani haka nan, ina ganin case ɗin APGA, ina ciki sanda an ka yi, akwai wani ɗan hargitsi na shugabancin chairmanship na APGA. Mun ka samu wannan, sun ka gyara. Kuma ma wanda ya gyara ɗin babanmu ne na nan, Honorable Justice Lawal Garba, tun da kasan yana Supreme Court yanzu. Eh, to.
To, Muna godiya bisa ga wannan tsokaci da kuma ilmantar da mutane da aka yi da faɗakar da su akan abubuwan da ya shafi shari'a.
Shine.
Na san abubuwan suna da faɗi.
A suna da faɗi sosai.
Na dai san kaɗan ne aka ɗan zaƙulo saboda lokaci haka da sauransu. Ba don komai don a ilmantar da mutane, a faɗakar da su. Muna godiya, ranka ya bisa ga lokacin da ka ba.
A, ba komai. Ba komai, Allah ya samu dace.
To masu kallon mu da sauraron mu, anan muka kawo ƙarshen tattaunawa tare da Barista Abdulaziz Sani, wanda babban lauya ne kuma masani ne kuma ɗan asalin jihar Zamfara, wanda idan duk muka samu lokaci irin wannan lokaci mukan ziyarce shi, ba don komai ba don mu ilmantar da mutane, a faɗakar da su. Ranka dai, muna godiya maka.
Ba komai, alhamdulillah.
Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na YouTube, Facebook, WhatsApp da Instagram, da ma babban shafinmu na intanet wato www.bahsanonlinetv.com.ng domin ganin dukkanin labaranmu da muke yaɗa muku a kowane lokaci. Bahsan Online TV.